Mu taimaka wa maraya, mu tallafa wa marayu, batun biyan makaranta, abinci ne suka nema, wurin tufafi nema, abinci su ci su rayu, kada mu bar su su faru. Mu kama aikin Allah, mu tausaya wa maraya, manzo ya ce abin gada lada. To, mu taimaka wa marayu su ma mu taimake su su rayu cikin aminci, jin daɗi, kar da rayuwarsu ta ƙwaru. Idan na duba maraya ne, rayuwarsa tana ban tausayi. Waɗansu yara ƙanana ga damuwa kuma ta yi masu rasai. Babu uwa da uba wanda ko da safe su sai masu ƙosai. Wai mutuwa ta iyaye ta sa ake jefa su a shara. Idan ka ba su abinci, kaga a nan kai aikin lada. Biyan kuɗin makaranta aina marayu aikin lada. Idan ka sai masu kayan sawa, ai kai aikin lada. Waɗanda ke riƙe 'ya'yan, ku taimake su su miƙe su ma. Saboda wannan 'ya'ya nan wajen inuwarsu ta girma. Mu taimaka wa marayu, wannan annabi shi ya faɗa ma. Wanda ya aikata wannan zai samu lada mai girma. Mu waƙar mu kaɗan muke, igiyar saƙo ce ta ciki. Mai sauraro ya riƙe, ka gani ai ba mu da matsala. Nisaran dawa nake na yi baitoci na na gama. Al'umma, asalam alaikum, a nan zan yi muku sallama.